Shugaban kasa ma ya sake wa 'yan Najeriya albishir mai daɗi cewa da ikon Allah nan da wani lokaci matatun Najeriya gaba ɗaya wadda ba sa aiki su ma za su ci gaba da aiki. Wannan albishir ne da ya kamata mu fito mu gode Allah, mu gode masa. Allah ya cika masa burinsa. Mu irin wannan albishir kullum shi muke jira. Kullum muna roƙon Allah ya taimaki Tinubu, ya taimaki gwamnatin tarayya. Ai a can zai gama ƙararsa ya dawo kuma da jaje. Sarkin ƙare-ƙare ko gyare ne shi sai ya ƙyare Tinubu da ikon Allah. Duk wani mai ƙara ya gama ƙararsa. Najeriya sai Tinubu, kuma Allah ya gani, Allah ne ya ce mai Tinubu shi ya kawo Tinubu, ba mu ne muka kaya da ƙarfin tsiya ba. Mu kuma muna goyon bayan abin da Allah ya zo da shi. Duk wanda ba so ya ta faɗa, mu muna so. Ina ruwan wani da wani, kowa da gidansa, kowa da kwanansa ko?
Idan jaki ya fara jin kansa a doki, bulala za ta koya masa tarihin kakanninsa.
Shi jakin?
Eh.
To bari, wannan al'amari ne na daban wannan. Shi ai kaga ya riga ya san kaya dai shi ko?
Eh.
Ya riga ya san kaya, to zancen kai mar karambani ka bar shi da kayansa. Alamu ne da ta nuna mana firgici za a cuci talaka. Kowa ya fito da fitina a kama shi, kowa ne. Kan Najeriya ya haɗu yanzu fiye da da. Kirista da Musulmi sun haɗe kansu, kuma Allah ya sani Allah ake bautawa. Wannan malaman Kirista sun zo da abu mai kyau.
Dalla dalla da dala sai ka ji kakan dutsen dala.
A to ko ba dala ai kaga zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Garba Kware ya ce da sannu a hankali don masu ƙoƙarin laɓewa a kwana suna haɗa fitina da nuna gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ba ta komai. Ya ce da sannu a hankali mutane masu hankali a Najeriya sun gano mugun nufin su tare da gano cewa shugaban ƙasa Tinubu shi ya fi cancanta a sake bashi amana.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasa ma ya sake wa 'yan Najeriya albishir mai daɗi cewa da ikon Allah nan da wani lokaci matatun Najeriya gaba ɗaya wadda ba sa aiki su ma za su ci gaba da aiki. Wannan albishir ne da ya kamata mu fito mu gode Allah, mu gode masa. Allah ya cika masa burinsa. Mu irin wannan albishir kullum shi muke jira. Kullum muna roƙon Allah ya taimaki Tinubu, ya taimaki gwamnatin tarayya. Allah Ubangiji ya bada nasara, Najeriya ta koma cikin hayyacin fiye da da. Allah ya bai sa akan wannan buri Kabiru.
Amma na baba, kar ka manta ruwan gudu baya zama.
To ruwan gudu ba zai zauna ba ko?
Kai ma ka sani.
Don an tambayi ruwan ina yake zuwa. Ruwan da yake gudu ina za yi kuma ina yake zuwa, Kabiru?
Kogin Maliya na baba.
To ashe yana da mazauni kenan, Kabiru. Ruwa ya kuskure ka ya san da za. Ai dole yana da mazauni kenan, Kabiru. Ai da ne in dai kaga abu a tafato da inda za yi, Kabiru. In kuwa in can zai tsaya ko menene. Mun gode Allah. Allah ya taimaki tunan ba kan wannan buri na. Allah ya ba mu sa'a. To Kabiru, tambaye ni.
Wanda ya naɗa kansa sarauta, zaka iske fadarsa babu bafade, ka yarda da wannan magana?
To ai dama in mutum ya naɗa kansa sarauta bai kamata ya zama sarki ba. Kana ji?
Na'am.
Eh, sai dai ya zama sarkin kansa, shi da kansa sarkin kansa ne. To wannan ku kaga wani abu ne da za a kira shiriri ta, Kabiru.
To ba ka tsammanin irin waɗannan tsare-tsare da labaran aiki tun da zaɓe ya gabato 'yan Najeriya ba lallai su amince su yarda da su ba?
Ko 'yan Najeriya suke buƙatar wannan kalami kuma su kai shi a ƙasa kuma suna gani a ƙasa.
To daga wannan malaika jihar Osun, ka san a gobe Asabar yau take jajibiyar kuna da zaɓe.
Eh, haka ne, Kabiru.
Ka san da gwamna mai ci na kai za ku buga.
To ai abin da ka manta.
Eh.
Mun tura gwano sarkin yaƙi Barau, Barau sanata Barau, Barau DSP ko?
Ba are mai nasara kenan.
Ba are mai nasara. Ka san mai girma shugaban kasa ya ce Barau je ka kai handilin ko? To kuma wannan zaɓe ana can ana yin abar abin da ake kira siyasa. Barau ba lungu ba saƙon da bai shiga ba a jihar Osun.
Shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro su tabbatar da kare lafiya al'ummar jihar Osun, ya kuma ce a tabbatar cewa an yi zaɓen adalci.
Shi wannan zaɓe na gobe shine ma'aunin zaɓen 2027 ai, Kabiru.
Kana nufin idan APC ta faɗi shikenan shi kun faɗi?
Ai ma'auni na ce maka, to ka ni na ce da kai wani ya faɗi, ni zan yi zaɓen, Kabiru? Ai da ni da kai a jarida za mu gani. Amma dai ina nuna maka wani abu ne da baka sani ba da wannan ka sani. Allah ya ba mu sa'a gobe mu ci wannan zaɓe, Allah ka ba mu sa'a. Ai Barau baya faɗuwa zaɓe, Barau baya faɗuwa. In dai Barau isa ba a gaba na alkhairi to Allah ya cika, ana cika ma burinsa. Baka To bismillah.
Na baba, ga tambaya. Idan biri ya zama alƙali shikenan an daina satar ayaba?
Ba wanda ba zai sata ayaba yan uwansa biri. Daman shi ai malamin satar ne ko? Ka gani idan shi ya zama alƙali ai ba zai fasa satar ayaba ba. To kuma zai hada a sata.
Ashe wannan furucin na cewa a yi zaɓen adalci ba zai hana a rubuta a sanar da abin da ake so ba.
Kullum ka dinga kyakkyawan zato, kullum ba zan daina jan kunnen ka ba. Kullum shi dai ya ce a yi daidai, a yi aikata abin da ya kamata. Shugaban kasa ya faɗi gaskiya. Idan an je wani abu aka yi kuma ba ruwan shugaban kasa. Ya ce a yi adalci, kuma adalcin za a yi. Adalcin za mu gani. Ai wannan zaɓe shine ake kira salin alin, ba abin da zai sa wani ransa ya ɓaci kwata da hankalin wani.
Kwamishinonin 'yan sanda 30 aka tura.
'Yan sanda 15,000, civil defense 10,000, a wata magana an da kibiri da rani kuwa.
To a dole a tura jami'an tsaro, baka ji Atiku yana barazana ba, yana kalmomi masu zafi, Kabiru.
Na'am.
Ai wannan kalaman su suka sa ba ka san tanadin da suka yi ba tunda ba su da sa'a.
Atiku ya gargaɗi shugaba Tinubu kada ya bari zaɓen Osun ya koma yaƙi fa.
To wannan kalaman nasa su ne ba a san tanadin da suka yi ba tunda su jam'iyyu ne na adawa sun tabbatar ba su da nasara kuma suke so su yi wa mutane tawaye a Najeriya. To duk inda suke an maka sa jami'an tsaro ba to baka kaya kuskure. Ya kamata lallai a sa jami'an tsaro a ko'ina, jami'an tsaro su cika a gurin su hana fitina domin kar a cuci talaka ko ɗaya, saboda su wannan mutane ba su da sa'a. To in ka bar su kuma to ba abin da ba za su je gari su yi ba. Haka suke a yi. Da baki za a ci zaɓe ko da takara. In kana takara me ya kama takara? Kana sa rai za ka ci zaɓen ka, je ka ci zaɓen ka mana. Ina ruwanka da zancen Hausa ya magana ya ce me?
Wanda ya makaho jagora da gangan ranar da shi ma zai buƙaci hanya zai rasa mai nuna masa.
To ai wannan al'amari ne na mugu da mugu kenan. Mugu da mugu kenan. Duk wannan an ka kallata to ba ruwanmu. Abu ne wanda mu muke kallo, mu kyakkyawa muke kallo. Kyakkyawan niyya gare mu kuma kyakkyawan buri gare mu. Ba abin da zai sa wani kuka. Duk wanda ka ga ya kuka daman da kukansa ya zo. Ai zaɓe lafiya a gama lafiya.
Wato kun rena 'yan adawa amma fa suna wata 'yan magana.
To suka ce me?
Idan jaki ya fara jin kansa a doki, bulala za ta koya masa tarihin kakanninsa.
Shi jakin?
Eh.
To bari wannan al'amari ne na daban wannan. Shi ai kaga ya riga ya san kaya dai shi ko?
Eh.
Ya riga ya san kaya, to zancen kai mar karambani ka bar shi da kayansa. Alamu ne da ta nuna mana firgici za a cuci talaka. Shi yasa muka ce jami'an tsaro su je su yi aiki a kansu. Kowa ya fito da fitina a kama shi kowa ne. Ba APC, ba ADC, ba PDP, ba NDC, kowa yi laifi a kama shi.
Na baba, kada ka rena guntuwar igiya, ita ce ke ɗaure ingarman doki fa.
To ai ni gajeren ma ba na raina ta. Ban taɓa raina igiya ba. Domin duk da baraka da inda igiya da baraka za ta fi haɗuwa ko? Haka aka ce. Eh, ba na raina igiya ne Kabiru. Ka gani? Mutumin karkara raina igiya, mutumin da zai yaki kargo ya daure ciyawa Kabiru. Ai muna ganin girman igiya, me yasa ka
To a nan kuma gwamnatin Najeriya za ta raba 'yan kasuwa tallafin jari don bunƙasa dogaro da kai.
To kaga wannan lamari ne da na faɗa ko? Kaga ai ko jiya mun yi maganar nan wajen yadda aka ce a tsallami tsofaffin ma'aikata, mai girma shugaban ƙasa ya ba da shawara ya zuba kuɗi a bankin manoma. An yi haka ai ko?
Ai magana ba ta noma sai an je gona da fatanya na baba.
To za ta yi yau ma gashi nan gashi yanzu a bai 'yan kasuwa jari na musamman a Najeriya wanda za su gaba da motsawa kamar yadda dama suke motsawa, mai rabo zai samu.
Wato neman ƙuri'a da jidali na baba.
To ai ba ƙuri'a kawai ba, ita duniya ai ba gurin arha, duk abin da ka tafi nema ka neme shi da gaske, haka malamai suka ci. In za ka nemi duniya ka neme ta kamar ba za ka mutu ba, haka lahiran ma in za ka neme ta ka neme ta kamar yanzu za ka mutu ko sun gaya mana. To ai ba zaune muke ba mu, kowa ya karfinsa zai yi. Kabiru.
Na baba ga tambaya.
To bismillah.
Idan zakara daina cara, wai da gaske rana za ta daina fitowa a lokacin da ta saba?
To ya zan san haka? Ya zan san haka? Zakara ne yake fito da ranar Kabiru. Wannan magana ai akwai son zuciya a ciki. Ina ruwan rana da zakara? To zakara zai sa a daina fito da rana lokacin da kaga. Kai wata maganar wannan dai babu ita a tsarin nan kamar ta kawai.
Ka san dalilin wannan magana a murɗe?
A'a, ban sani ba Kabiru.
Malam Jingir ya ce ba akan Tinubu da Shettima Najeriya ta fara shiga matsala ba, balle ma Tinubu yana ƙoƙari. Nake kallon 'yan Najeriya yana da wahala su yarda da wannan zance.
Shi wannan malami ai ya zama celebrity a Najeriya, shi ne gausun zamani yayi wannan malami. Ana yayinsa. Eh, in kana so labarin ka ya cika sai ka ɗauko wannan bawan Allah. Ka ɗauko shi ka sa shi a misali. Malaman ɗariƙa suna yaba masa, malaman izala suna yaba masa. Malamai daban-daban ga sunan suna jinjina masa. Amma wasu 'yan adawa da suke ƙoƙarin sai sun tallata wani ɗan takara, wai sunan ba siyasa suke ba. Sai su zo suna bayani suna malamai sun shigo da kaza. To ku da
Amma kana magana yayi in tambaye ka.
To bismillah.
Ina yayin karci ƙasa Buba da bambalasta?
Duk sun wuce.
A kawo ashe shi ma wannan yayin ya wuce sai ya faɗa an daina ɗauka.
Ba dama ba abin da ba zai zo ya wuce ba. Sha kai da kai da wama, amma dai lokaci alkali ne ai ko dole ne a bar kowa da zamaninsa. Wannan malami Allah ya saka masa. Ai malamai sun karɓi wannan tafiya. Mu malaman Najeriya ba wanda za mu ce bai kyauta ba. Kowa ya gane gaskiya. Idan mutum ya ga abin da ya faɗa ba su yadda bai abin da zai yi. Wa aka hana yi ra'ayinsa? Shi malamin nan ba ra'ayinsa ya faɗa ba? Su masu gaya mar magana su ma ba ra'ayinsa suke karewa ba? Ni na rasa abin da malamin nan yi wa wani. Ba cewa yi ku ba shi haraji ba. Ba gidan ku ne ce ku daina addini ba. Ra'ayinsa ya fito ya faɗa. To Ra'ayinsa ba nasa ba ne, ko dole ya yi naku gaba ɗaya.
Ai Kwankwaso ma ya ce gyaran aljihunsa kawai yake yi.
To shi Kwankwaso me yake yi? Shi asara aljihunsa yake? Kabiru, akwai wani guri da ya ɗauko yanzu bai ce kowa zo ya ɗiba? Ka ga da Allah. In za ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah ka huta. Ba ruwanka da wani karambani.
To a nan ma dai shugabannin Kiristoci sun buƙaci wa shugaba Tinubu da sauran shugabannin Najeriya addu'a a ƙasa.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Ce magana ta ƙare, an leƙa bila.
Kaga ai kan Najeriya ya haɗe yanzu fiye da da. Kirista da Musulmi sun haɗe kansu, kuma Allah ya sani Allah ake bautawa. Wannan malaman Kirista sun zo da abu mai kyau.
Dalla dalla da dala sai ka ji kan dutsen dala.
A to ko ba dala, ai kaga zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk wannan yi wa shugaban ƙasa addu'a, Najeriya yi wa addu'a. Duk wannan ya la'anci shugaban ƙasa, Najeriya ya la'anta. Mu kuma kullum so muke Najeriya tafi kowace ƙasa a duniya. Wannan malaman Kirista da malaman addini, Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mun gano abin da suke so na zaman lafiya. Kuma duk wani shekani da zai ga cikin su ya kawo fitina don ra'ayin wani mutum, to shi ma ga shi ga duniya nan. Ai Allah bai bar kowa ban dai rashin gaskiya kake, Allah zai kama ka.
Me yi wa talaka dariya kar ya manta arziki ba shi da wajen zama.
Ba da wajen zama, haka yake. Shi ma ita ma tsiyar ba ta da wajen zama. Ai kaga an ka binkita zaka ga rayuwa yadda take tafiya ko? Ai ka gani.
Ai tsohon gwamna ne na jihar Osun yake cewa da gwamnan nan na kai ke nema a sake zaɓarsa, ya kamata tun da wuri ya koma ya nemo ɗakin da zai kuka domin APC ta fi ƙarfinsa.
Bayan APC ya san tafi ƙarfinsa shi ma, ai ya fi kowa sanin haka cewa APC ta fi ƙarfinsa. Ai ba shi da gaddamarsa, ba mun gaya musu ba su bari. Shi wannan malami, wannan tsohon gwamna da yi magana ma ba jiharsa ba ce, shi ne mai tarin mutane yanzu, jama'a shi suke yi. Tunan ba ake yi, kuma APC suke yi. Ba zai ana su su zaɓi APC su. Ku zaɓi APC ku, ku zaɓi gwamnan ku na APC.
Amma kalaman na tsohon gwamna Oyetola suna kan layi.
A daidai yake, ya ga abin da ya gani. Shi kansa gwamnan baka ji ba yana fara jin tsoro, yana cewa ai zaɓe na gaskiya. To mun kana da gaskiya me yasa
Aiko da Bido ya rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasa Amurka ya kai ƙara ce za a musu murɗiya.
Ai a can zai gama ƙararsa ya dawo kuma da jaje. Sarkin ƙare-ƙare ko gyare ne shi sai ya ƙyare Tinubu da ikon Allah. Duk wani mai ƙara ya gama ƙararsa. Najeriya sai Tinubu, kuma Allah ya gani. Allah ne ya ce mai Tinubu shi ya kawo Tinubu, ba mu ne muka kaya da ƙarfin tsiya ba. Mu kuma muna goyon bayan abin da Allah ya zo da shi. Duk wanda ba so ya ta faɗa, mu muna so. Ina ruwan wani da wani, kowa da gidansa, kowa da kwanansa ko.